بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƴan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan wanda yake garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 31 insha Allahu ta'ala, a inda za mu tashi a hadithi na 46 a nuskar da take gabana, ma'ana hadithai biyu na ƙarshe da suke cikin babul haidi, kuma su ne hadithai biyu na ƙarshe a cikin kitabun tahara gaba ɗaya. Malam ya ce, an Aisha radiyallahu anha qalat: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكئ في حجري فيقرأ القرآن وأنا حائض. Malam ya ce an karɓo daga Aisha radiyallahu anha, qalat, Aisha ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, afwan, qalat, Aisha take cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi ya kasance, yattaki'u, yakan yi kishingide, yakan yi gishirce, fi hijri ko fi hajri, kilahuma ja'izun. Ya halatta ka karanta shi bilha al bilha ko kuma bil fathi wal kasri fil ha'i. Ha'un ɗin nan kana iya kai mata fatha, kana iya kai mata kasra, shine hijri ko kuma hajri. A wajen ku yayi dabtidi ne? A bil kasri. Abinda ko malaman lugha galibi suka yi tafdili, suka ce idan kalma ana iya karanta ta da fatha da kasra, karanta ta da alfathu yahi. Galibi wannan shine abinda malaman lugha suka yi yarda da shi. To manzo Allah ya kasance yattaki'u, yana kishingida ko yakan yi gihirce, fi hijri, a bisa kan a cikin hijir dina. Alhijir shine a dunkule ka ce saman katattarunta, katattarun Aisha radiyallahu anha. Manzo Allah yakan yi kishingide akan cinanta. Fa yaqra'u alqur'ana, sai ya dinga karanta alqur'ani. Wa ana ha'idun, Aisha tace a lokacin ni ina mai jinin haila. Wannan hadith al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito cikin Kitabul Haidi, babu qira'ati ar-rajuli fi hijri imra'atihi wa hiya ha'id, da kuma a cikin Kitabut Tauhid, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama: al-mahiru bil Qur'ani Ma'a safaratil kiramil barara wa zayyinul qur'ana bi aswatikum. Al-Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babu jawazi ghaslil alha'idi ra'sa zawjiha wa tarjilihi wa taharati su'uriha wal ittika'i fi hijriha wa qira'ati alqur'ani fihi. Amma dangance da rawiyatul hadith Aisha radiyallahu anha, tarjamar ta gabata a gare mu a darussan da suka shuɗe. Abu na farko da wannan hadithi yake karantar da mu, kasancewar ya halatta namiji ya yi kishingide ko ya kwanta ko ya dogara a kan katattarun matar shi wajen kwanciya ko abin da ya kama da haka, sawa'un yana da lahiya, sawa'un baya da lahiya, ko abin da ya kama da wannan. Da wannan yana nuna shakuwa da kyautata mu'amala ga iyalin mutum. Haka wannan hadisin ya nuna a irin wannan halin ya halatta mutum ya karanta Alkur'ani ko kuma ya karanta zikiri ko ya ja hadisi don kawai hujja ko ya yi muraja'a. Tunda kaga Alkur'ani shine afdalul kalam, duk wata magana da zaka karanta ko zaka yi ba za ta kai Alkur'ani kima da daraja ba. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hali din yana gishirce ko yana kishingide ya karanta Alkur'ani mai girma. Da haka karanta aya irin wannan hali ko karatun Alkur'ani a irin wannan hali ko muraja a irin wannan hali ko karanta hadisi ko zikiri, wannan baya da laihi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan wannan ya nuna mace mai jinin haila laysat bi najisin, ba najasa bace. Wanda wannan ka'idar mun riga mun tabbatar da ita tun a hadisin Abu Huraira, wannan manzo Allah yake cewa subhanallah innal mu'mina ko kuma innal muslima la yanjus. Haka kuma wannan hadisi din yana nuna halaccin karatun Alqur'ani a kusan najasa, ma'ana ba ana nuna cikin najasar ba tsamo tsamo, a karanta Alqur'ani kusa ga inda najasa take. Kaga Aisha tana da jinin haila, najasa din tana tare da ita, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kishingida a kanta ko ya gijirta a kanta, amma yana mai karatun Alqur'ani din mai girma. Sannan wannan ya nuna halacciyar ka karatu Alqur'ani a kwance. Wannan ya daga cikin matsalolin da zaka ji mutane sukan yi tambaya a kai, sai su ce ya halatta mutum ya karanta Alqur'ani yana kwance ko bai halatta ba? To wannan hadisi din ya nuna halaccin haka. Kana kwance sai kai ta muraja'arka, kana zaune kai ka gaji sai ka kishingide ko ka kwanta, duk ya halatta ka karanta Alqur'ani cikin irin wannan hali din. Sa'annan kuma wannan hadisi yana daga cikin abin da yake karantar da mu ya halatta ambaci abin da ake jin kunyar ambato nai idan maslaha ta kama. Kaga ta ce wa ana ha'idun. To idan ko da ana jin nauyin kalma, idan mutum saboda wata maslaha yakan iya gaye ta, kuma wajen gayin sai ya nemi kalma da uslubi mafi dacewa wanda zai dan sakaye magana ɗin, amma kuma jama'a za su fahimci abin da yake so ya isar na saƙo ɗin. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu irin gudunmuwar da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bayar a wajen karantar da al'umma da nakalto ilimin shari'a da isar da saƙon musulunci zuwa ga al'umma. Shi yasa har abin da yake da alaƙa kai tsaye da rayuwarsu ta zamantakewa da ta aure tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ji suna rawaito su, musamman ire-iren su Aisha radiyallahu anha da waɗansu daga cikin sahabbai wanda ba Aisha ba, amma musamman Aisha dukkan su ta nakalto abin da ya shahi shari'a sama da dukkan sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ma bugu da ƙari, Aisha ba wai riwayar hadisi kadai ba, ba wai ilimi kadai ba, dukkan sahabbai kaf ɗinsu sai da suka tabbatar da ilimin Aisha. Shi yasa Al-Imamu Zarkashi har littafi ya rubuta, unwanin shine Al-Isaba fi mastadrakathu Aishatu ala sahaba. Ma'ana duk manya-manyan sahabban nan da ka sani galibin sai da Aisha ta ci gyaran su. Shine Imamu Zarkashi ya ce wannan ya kai a rubuta littafi su kutum da guda akan wannan.
Ina inda Aisha ta ci gyaran Abu Huraira, sai a kawo inda ta ci gyaran Umar, inda ta ci gyaran Aliyu, inda ta ci gyaran Abdullahi ibn Abbas ko Abdullahi ibn Mas'ud, manya-manyan jigajigan sahabbai da aka san su da ilimi. Sai a samu wani yayi fatawa, sai Aisha ta ce kuskure ne, ko kuma sai ta yi mai istidraki ko abin da ya kama da wannan. Da haka Aisha radiyallahu anha misali ce kyaukyawa ga ilimi na mata, misali ce kyaukyawa wadda ke nuna mace na iya ta ilimi har ta yi ma maza fintinkau, sai dai su hange ta yadda ake hangen tauraruwa. Amma yau aksarin mata mi suka shagaltu da shi? Har da waƙoƙin dandalin ragaita, har da waƙoƙi na kiɗe-kiɗe da raye-raye ko abin da ya kama da haka. Ma'ana yanzu ana dab da ai lokacin da mace in aka samu ta iya Fatiha, alhamdulillah. Alhali da za a ga cewa mata suna da ƙwarewa a babin harkar ilimi da abin da ya kama da haka. Akwai malaman da idan suna bincike suka gaji, za su miƙa littafin matar ta ci gaba da rubutu. Kahin ya dawo ta ci shahi 10, 15, 20, 30, ta zuba hadisai 100, 200, 300. Saboda me? Gidan ya kaga yanzu, amma wataƙila kai mai da'awa ne, kai kaɗai ne, kai ke rubuta huɗuba, kai ke ba da fatawoyi, hatta cikin gurfukan da take nata gurfukan ma ya mata fatawa, ya tambaye sai ta jeho ma, kai za ka ba da amsa sannan ka mayar. Sannan kuma wata mijinta ya make ta, ijiya ta ƙaba, an zo ana rikici, kai ne alƙali ɗin. A wani wuri za a ɗaurin aure, har yanzu kai ɗin ne. Abin da ya shafi maza, abin da ya shafi mata, abin da ya shafi rayuwarsu, abin da ya shafi, kai ne alƙali, kai ne mufti, kai ne mai karantarwa, kai ne limami, kai ne mai huɗuba, komai kai ne. A wannan har ya kai da wai sallar gawa, har yanzu al'ummar mu idan mutum ya mutu sai an nemo malam ya mai sallar gawa. Kaga wannan abubuwa ya kamata a ce maza da mata sun yi ma kansu nasiha a kai. Sannan kuma wannan hadisi ɗin yana daga cikin abubuwan da yake karantar da mu, ya halatta mace ta hakaito halin mijinta saboda wata maslaha wadda shari'a ta yadda da ita. Ya kamar mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyukan shi da maganganun shi shari'a ce, da haka nakalto su baya da wani laifi. Ko kuma mace misali ta zo ta hakaito halin mijinta a wajen fatawa, ko da yake a irin wannan halin in ta iya sakayewa, wannan shine mafi alkhairi. Ko kuma wajen alkali, a lokacin ta ka karan mijinta wajen alkali, mijina yana kaza kaza kaza, ya halatta hakaito wannan a babi na, me ake cewa, babi na maslaha. Haka wannan hadisi yana karantar da al'umma irin yadda namiji ke shagaltuwa da karantar da 'ya'yan shi da matan shi da iyalan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake waɗannan abubuwa kai tsaye karantarwa ne ga su Aisha. Shi yasa ai da suka fahimci cewa karantarwa ne, har ma suka nakalto shi zuwa ga al'umma. Sannan kuma wannan hadisi din a ƙarƙashin shi malamai suka ce tun da mace mai jinin haila ba najasa ba ce, to wannan ya nuna halaccin ta karanta Alkur'ani. Mun faɗi a baya cewa duk wani nassin da ka samu wanda yake nuna mai janaba ko mai jinin haila baya karanta Alkur'ani, ko mai jinin haila ba ta karanta Alkur'ani, mai janaba bai karanta Alkur'ani, wannan nassoshin gaba ɗayan su ba da ya inganta. Dukkan hadisan da suka zo a wannan babi ba su inganta ba. Ya tabbata a Muslim hadisin Aisha take cewa manzo Allah ya kasance yazkurullaha ala kulli ahyanihi, dukkan lokutan shi gaba ɗaya, rayuwar shi gaba ɗaya annabi yana ambaton Allah shi. Kaga yana da janaba, baya da janaba, yana ambaton Allah, yana karatun Alkur'ani, yana zikiri ko abin da yayi kama da wannan ɗin. To sai hadisi na gaba. An Mu'adha qalat sa'altu Aisha radiyallahu anha فقلت: ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة؟ فقالت: أحرورية أنت؟ فقلت: لست بحرورية ولكني أسأل. فقالت: كان ذلك يصيبنا فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Malai ce an Mu'adha, an karɓo daga Mu'adha. Qalat Mu'adhatu tace, sa'altu Aisha radiyallahu anha, na tambayi Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Faƙultu, sai na ce ma Aisha, ma balul ha'idi, me ya samu mai jinin haila ne, taqdi sauma, a shari'a ana cewa ta yi ramkon azumi. Me yasa ita mace mai jinin haila a shari'a ana cewa ta ramka azumin da ta sha Sanadiyar jinin haila da ya zo mata a lokacin azumi. Wala taqdi salata, amma ba a cewa ta ramka sallah, ba ta ramka sallah ɗin. Faqalat, sai Aisha ta ce, a haruriyatun anti? Ke kina cikin mutanen Haruriya ne? Ma'ana ke kina cikin Khawarij ne? Ko bi istilahin ko bi ta'birin adaq, da fassara wadda mutum zai gaugawar fahimta, ke yar Boko Haram ce, ko ke yar Da'ish ce, ko ke Alka'ida ce? Qalat, sai ta ce la, ta ce a'a, ni ba yar Boko Haram ba ce, walakin ni as'alu, tambaya ce nike yi. Sai Aisha take cewa kana yusibuna zalika, to irin wannan matsala din ta kasance tana samun mu, fa nu'maru bi qada'i sawm, sai ayi muna umarni cewa mu ramka azumi, wala nu'maru bi qada'i salah, amma ba a yi muna umarni cewa mu ramka sallah. Wannan hadisi da Imam Bukhari rahimahullah ya rawaito cikin Kitabul Haidi, babu la taqdi al-ha'idu salata. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabu al-Haid, babin da malamai suka yi mataki da babu wujubi qada'i as-sawmi 'ala al-ha'idi duna salati. Amma wannan hadisi din, yadda malam ya kawo shi a nan, keke da keken waɗannan lafuzza da ke gabanmu lafuzza ne na al'imamu Muslim a cikin ɗaya daga cikin wuraren da ya koro shi, amma lafazin al'imamu Bukhari akwai bambanci a waɗansu wurare a ciki. Al'imamu Bukhari a riwayar shi, Mu'aza lokacin da ta yi tambaya, abin da ta ce ma Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Qatada ibn Di'ama as-Sadusi ya rawaito daga gare ta, Mu'aza take cewa anna imra'atan qalat li Aisha atujzi'u ihdana salatuha idha tahurat? Yadda ta koro tambayar kenan, wata mace ta tambayi Aisha, ba ta gai kanta ba. Wani yana daga cikin uslubi da manhaji na magabata. Wani lokaci wani zai zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan aka wayi gari wata ya zo yana karantar da hadisin, sai ya ce wani ya tambayi Annabi, ba sai ya gai cewa ni na tambayi Annabi ba. Wani lokaci sukan saka ya ba su gai, saboda me? Mahimmancin ba wai a san waye tambayar ba, wane ne aka ba fatawa din, ba wannan shine mahimmancin ba. Saƙon da aka samu bayan tambayar shi ake so a isar ga ainihin al'umma ne. Da haka wani lokaci a samu su gai, wani lokaci a samu ba su faɗa. Amma dangance da wadda ta rawaito hadisi din, shine ita ce Mu'adha. Mu'adha ita ce bintu Abdullahi al-Adawiyya, Ummu Sahba, zawjatu Sila ibnu Ashyam. Ita ce Mu'adha diyar Abdullahi al-Adawiyya. Daga cikin manya-manyan sahabbai, waye yake cikin, waye ake kira al-Adawi daga cikin manya-manyan sahabbai? Ha, shikenan muje. Ha, Umar al-Adawi. Umar yana daga cikin waɗannan mutanen. Ummu Sahba'i, ana kiranta Ummu Sahba, matar Sila Ibnu Ashyam, tabi'iyyatun jalila, faqihatun thiqa. Tana ɗaya daga cikin tabi'ai masu daraja, sannan kuma tana daga cikin malaman fiqhu daga cikin sahabbai, sannan kuma thiqatun, amintacciya ce, ana karɓar riwayar hadisanta. Rawat an Aisha radiyallahu anha, tana da riwayoyi daga Aisha wa Aliyin, da kuma Aliyu radiyallahu anhuma. Warawa anha jama'atun min at-tabi'ina, tana da dama daga cikin ɗalibai daga cikin tabi'ai, tabi'ai suna riwaya daga gare ta. Tu'addu min al-abidat, kuma ana sa ta cikin ƙididdigar mutane masu yawan ibada daga cikin matan tabi'ai. Akhraja laha al-jama'a, kutubu sitta duka sun rawaito hadisanta, Imam al-Bukhari wa Muslim da Abu Dawuda da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i da al-Imam Ibn Majah duka sun rawaito hadisanta. Abinda wannan hadisin yake karantar da mu, abu na farko, jumlar da ta zo ko kalmar da ta zo cewa a haruriyatun anti, haruriya ɗin nan bi fathil ha'i al-muhmala, za ka karanta ta da yi ha'un fataha wadda ba ta da ɗigo, wa dammin ra'il ula, ra'un ta farko za ka yi mata damma, haru haru riya, nisbatun ila harura'a bil maddi, an ma'ana jingina ce zuwa ga Wurin da ake kira Harura. Idan baka san Harura ba, ita ce qaryatun qurba al-Kufati, alƙarya ce wadda take kusan garin Kufa, ala milaini minha, tsakaninta da Kufa mili ne guda biyu. Yunsabu ilaiha al-Haruriyya, gare ta ake jingina Haruriya. Ta'ifatun min al-khawarij, wani yanki ne daga cikin khawarijawa. Wa hum alladhina kharaju ala Ali, su ne waɗanda suka yi hito na hito da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wannan su ake kira Haruriya, ma'ana khawarij ne masu aƙidar hito na hito da ainihin shugabanni. To a nan akwai masail wanda suke masu tarin yawa a cikin wannan hadithi ne, amma abin da suke da kahin masailul manhajiya, wannan hadithi ɗin a cikin shi yana nuna mana shar'antuwar inkari akan mutunan da ya yi tambaya wadda take mummuna ko irin tambayar da bata dace ba. Mutum da ya zo ya ma wata bankararrar tambaya, wata karkatacciyar tambaya, to ya halatta a yi mai musu, a yi mai inkarin wannan tambaya, a nuna mai tambayar karan kanta kuskure ce, ko kuma a'a, a nuna mai wani nau'in kuskuren da yake cikin tambaya ɗin da ya. Kaga shi yasa lokacin da Mu'aza ta tambayi Aisha, ta ce ma balul ha'idi taqdi sawma wala taqdi salata, tambaya ce da siga ta nuna wani nau'in mamaki. Shi yasa Aisha ta yi mata inkari, kamar yadda waɗansu daga cikin malaman da suka yi sharhin wannan hadisi suka ce wannan tambaya ce take da alama guda biyu. Akwai alamatul istifham a ciki, akwai alamatul ta'ajjub. Alamatul istifham shine tambaya, alamar tambaya, tunda ta koro ta ne da siga ta tambaya, amma tambaya din kuma da salo na mamaki. Muna fahimta? Kamar yanzu misali a ce maka wane ya yi hijira ya bar garin nan, sai ka zo wajen wani kace, shin ko wane ya yi hijira ya bar garin nan? Kaga yanzu tambaya ce ka yi, amma salon da ka yi tambaya akwai nau'i na nuna mamaki a ciki. Muna fahimta? To shi yasa Aisha ta yi masa musun irin wannan tambaya. Saboda haka yana da kyau ga musulmi lokacin da zaka zo kai tambaya, ya zama to ka yi tambaya mai fa'ida, tambayar da za ta unhwane ka cikin rayuwarka, ko kuma tambayar da za ta unhwane ka a cikin babin addinin ka da za ta gyara lahirarka. Amma tambayar da kana da ilimi a kanta ko baka da ilimi a kanta, saninta da rashin saninta baya da wani unhwani, babu cutarwa a ciki, baya da fa'ida ka zo kai. Kamar misali kawai mutum ya ce, ala gawar ta malam, tauraruwa nawa a sama? Wannan akwai wani malamin da aka yi ma wannan tambaya, ya ce shi bai karatu a sama ba, a ƙasa ya ta. Kaga wannan daidai yake da bashi irin wannan. Ko kawai mutum ya zo ya ce maka Allah ya nuna Annabi Musa yana da sanda. Qala wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya. Sai ya ce to wannan sandar a ina take a yau? Ko kuma Annabi Sulaiman ina sandar shi? Ko kuma kawai mutum ya zo ya tambaye ka wai miya sunan matar Iblisu? Wannan duk tambayoyi ne na shirme. Kamar yadda ba da jima wani ya ce wai wace rana ce aka ɗaura Annabi Adam da Hawwa'u? Ya ce wallahi babu da na aka yi auren. Ai ba zan san lokacin da aka yi. Wannan tambayoyin ba su da fa'ida. Ka tambayi abin da yake da unhwani wanda za ka samu fahimtar addini a ciki. Wannan kaza ya halatta ko bai halatta ba, matsala ce ta halal da haram, ya halatta bai halatta ba, zunubi ne ba zunubi ba ne, aƙida ce mai kyau ko mummuna, abin da zai unhwane ka a rayuwarka da addininka. Amma duk wata tambayar da ba ta da amfani, baya da amfani mutum ya zo ya yi ta. Haka kuma wannan hadisi din yana daga cikin abubuwan da yake karantar da mu da ake samu na fa'idodi. Sahabbai, kamar yadda malamai suke cewa, idan sahabi ya yi magana ya ce mun kasance ana muna umarnin kaza, ko mun kasance muna yin kaza a lokacin Annabi, to wannan ana ɗaukar shi a matsayin hadisi marfu'i. Muna fahimta? Lahu hukumun raf'i kenan. Shi yasa Ibn Daqiq al-Eid yake cewa al-hadithu dalilun lima yaquluhu al-usuliyuna. Wannan hadisi dalili ne kan abin da malaman usuli ke gai. Min anna qawla sahabi, na maganar sahabi idan ya ce kunna nu'maru wa nunha, mun kasance ana muna umarnin mu yi kaza ko ana hana mu mu yi kaza, fi hukumil marfu'i ila nabi sallallahu alaihi wasallama, hukuncin shi hukuncin hadisi ne marfu'i.
Wannan a wajen malaman usulul fiqhi haka yake. Haka kuma sai ya ce wa illa falaysa bi hujjatin, amma idan ba haka baya zama hujja. To wannan ba wajen malaman usul kadai ba, hatta malaman mustalahul hadith suna tattauna wannan masala, kamar yadda Suyuti yake cewa wal yu'ta hukm ar-raf'i fi sawabi nahwu min as-sunnati min sahabi kaza umirna wa kaza kunna nara fi ahdihi wa an idafatin ara. Idan sahabi ya ce min as-sunnati kaza, yana daga cikin sunna mutum yayi kaza. Kamar yadda Anas ibn Malik yake cewa yana daga cikin sunna idan mutum ya auri budurwa akan, ma'ana idan mutum ya ƙara auren budurwa to sai ya zauna a wajenta kwana 7, idan kuma zaura ce zai kwana 3. Da ya ce yana daga cikin sunna, yana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma umirna, an yi muna umarni, kamar yadda zaka samu a waɗansu hadisai umira Bilalun, an yi ma Bilalu umarni ko abin da ya kama da haka. Kamar yadda na Aisha take cewa kunna nu'maru la kana yusibuna zalika fa nu'maru bi qada'i as-sawm, wannan yana samun mu sai muna umarni mu ramka azumi, wala nu'maru bi qada'i as-sala, baya muna umarnin cewa mu ramka sallah. Kaga wannan tana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. To amma cewa idan sahabi wannan magana tashi ba ta da hukumar raf'i, shin maganar sahabi hujja ce ko ba hujja ba ce? Ka ce maganar sahabi hujja ce mutlakan kuskure ne, ka ce ba hujja ba ce mutlakan shi ma kuskure ne. Da haka za ka yi tafsiri. Idan sahabi ya yi magana, malamai suka ce akwai sharuɗa guda uku wanda za mu duba mu gani. Idan aka samu bayan waɗannan sharuɗa uku idan sun cika, to maganar sahabi hujja ce. Abu na farko, ya zamanto bai saba ma nassi na ƙur'ani ko sunna. Ya zamanto bai saba ma nassin ƙur'ani ba. Na biyu, bai saba ma nassi na sunna ba. Na uku, babu wani sahabin da ya saba mai. Idan aka samu sahabi ya yi fatawa, misali Umar ya yi fatawa, Abdullahi da Abbas sai ya saba mai, ko kuma misali Abdullahi bin Mas'ud ya yi fatawa, Abdullahi dan Umar ya saba mai, to ba za ka ce maganar ɗaya daga cikinsu hujja ce, sai an duba cikin maganganun guda biyu wa yake da ayar Ƙur'anin da ke goyon bayanai ko wa ke da hadisin da ke goyon bayanai. Da haka idan sahabi ya yi magana bai saba ma nassin Ƙur'ani ba, bai saba ma nassin sunna ba, wani sahabi ɗan uwan shi bai saba mai ba, to a lokacin sai mu ce maganar shi hujja ce. Amma idan ya saba ma Ƙur'ani, yayi ijtihadi, ijtihadin shi ya ci karo da Alƙur'ani. Na'am, sahabbai ba su gangancin saba ma Ƙur'ani, amma ijtihadi yayi sai zamanto ijtihadin yayi kuskure ta yadda ya saba ma fahimtar wata aya ko ya saba ma wani hadisi, to anan sai mu bar wannan fatawar ta wannan sahabi, sai mu yi riko da Ƙur'ani, mu yi riko da sunna. Muna fahimta? Da haka wallahi jahilci ne a same ka ana cewa Annabi ya ce, sai ka ce to ai amma Umar kaza ya ce. Akwai athari na Abdullahi ibn Abbas wanda duk da yake waɗansu malamai suna da abin cewa a kan shi. Abdullahi da Abbas ya tashi yana magana, yana cewa Annabi ya ce kaza da kaza da kaza. Sai wani ya miƙe ya ce to amma Abubakar da Umar sun ce. Ya ce wallahi ana dab da kwaron kwasar ta faɗo muku, ina ce muku Annabi ya ce, kuna ce min Abubakar da Umar sun ce. To kaga ashe ba a kiyasta maganar Annabi in ta zo shikenan, kowa Umar la Umar la Abubakar la kowa da ka sani gaba ɗaya za a aje maganar shi. Wannan yana da kyau mu fahimci wannan matsala, musamman a lokacin da kake mu'amalantar matsaloli na fiqh ko na sabanin malamai. Idan aka ce ga nasi, to babu zancen ka ce wani sahabi ya ce ko wani sahabi ya aikata ko abin da ya yi kama da haka. Misali kyaukyawa, wani sai ya ce lokacin da Aisha ta rasu radiyallahu anha ko wata daga cikin sahabbai, Abu Huraira ya mata sallah a makabarta. Wannan aikin mine ne? Aikin sahabi ne. Sai ya ce to shikenan, wannan ya nuna ana sallah a makabarta, abu na farko kenan. To sai mu ce to amma ga Anas dan Malik ya rawaito hadisi sahihi, kamar yadda al-Imam al-Albani ya kai cikin Ahkamul Janaiz, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yusalla ala al-janaiz bayna al-qubur. Manzo Allah ya hana ai magawa sallah a tsakanin kaburbura. To sai muka ce maka ga hadisi. To yanzu a nan in dai ba dolo kake ba, ba za ka sake ɗauko zancen maganar Abu Huraira ba, saboda mai yiwuwa Abu Huraira bai san wannan hadisi ba. Muna fahimta?
Tun da ga nassi annabi ya ce kaza, to shikenan, babu wani zancen ka ce Abu Hurairah ya ce ko Umar ya ce ko da khulafa'ur rashid, duk sahabbai in sun koma gehe, in tana yiwuwa a ce kaf sun koma gehe sun yi fatawa ɗaya, annabi ya yi fatawa gehe, to duk magana su rosassa ce, in tana iya yiwuwa a samu irin wannan ɗin. Da haka yana da kyau ɗaliban ilimi su zan karatun abin da ya shahi matsaloli na qawaidul fiqhiyya da matsaloli na, ko kuma in ce ilimin usulul fiqhi. Irin waɗannan ilmumuka su ne ke taimaka ma wajen tantance irin waɗannan matsaloli. Amma idan ba haka ba, sai ga mutum ya zo yana maganganu na shilme, waɗansu suna mai kabbara, kai kana ganin shi wani soko. Yana da kyau mu fahimci waɗannan abubuwa ne. Sa'an nan kuma yana daga cikin abin da wannan hadisi ɗin yake karantar da mu na matsaloli, kasancewa iƙirarin Annabi sallallahu alaihi wasallama sunna ne. Idan sahabbai suna aikata wani abu, annabi ya tabbatar da su a kai, to wannan sai ya zamanto babi na sunna. Dan alal akalla muna da nau'ikan sunnoni guda uku. Muna da sunnal qawliya da sunnal fi'liya. Akwai sunna wadda magana ce ta annabi, akwai sunna wadda aiki ne na annabi, akwai sunna wadda annabi ya ga abu ne ya tabbatar da shi. Haka kuma wannan hadisi din yana karantar da mu shar'antuwar neman ilimi. Balma akwai inda waɗansu tambayoyin sukan zamanto wajibi akan mutum. Shi yasa tabi'ai da zaran sun samu wata matsala, sai ga sun yi gaugawa sun zo sun tambayi malamai na lokacinsu. To sa'an nan kuma wannan hadisi din yana karantar da mu wata ka'ida daga cikin ka'idodin malamai wadda suke cewa almashaqqatu tajlibu taysir. Tsanani yakan jawo sassauci. Yayin da ya zamanto abu ne mai tsanani a ce mace kwanakin da ta yi tana jinin haila, daga baya kuma duk ta dawo ta ramka sallolinsu, kaga wannan abu ne wanda yake na da tsanani. To sai shari'a ta yi sassauci a kai. To shi yasa sai malamai suka tattauna wata matsala, wai menene hikimar da yasa aka ce ta ramka azumi amma ba za ta ramka sallah ba? Al-Imam an-Nawawi yana cewa cikin Al-Minhaj, ya ce hadha al-hukmu muttafaqun alayhi. Wannan hukunci na cewa mai jinin haila za ta ramka azumi ba za ta ramka sallah ba, malamai sun yi ittifaki akan shi. Ajma'al muslimuna, musulmai gaba ɗaya sun yi ittifaki, ala anna al-ha'ida wan nufasa'a la tajibu alaihima qada'u as-sawmi, ko kuma la tajibu alaihima as-sawmu, la tajibu alaihima as-salatu wala as-sawmu fil hali. Bai halatta gare su su yi sallah, bai halatta gare su su yi azumi a lokacin da suke cikin jini. Kaga wannan ma yana da kyau mata su sani. Za ga akwai matan da wai sun zo wajen biki, ko akwai taron jama'a, ko akwai kawayenta tare da ita, ko akwai iyayenta, wai tana jin kunya an tashi ana sallah ita ba ta tashi ta yi sallah ba, ba ta son a san tana jinin haila. To kaga wannan idan muka yi mata aiki da fatawan mai Ahlari, sai a danna mata kabalasan. Wa man salla bi ghairi wudu'in amidan, mala ya ce fa huwa kafirun, ya ce kuma wal iyazu billahi. Mun fahimta? Duk wanda ya salla babu arwalla da gangan, mala ya ce to ya zama kahiri. Yace Allah ya kiyaye mu. Da haka wannan ba uzuri ba ne wai kasancewar kin zo wajen biki ko kin zo wajen kawayenki ko kina tare da mutane, wai tana jin nauyin a ganta tana zaune ba ta yi sallah ba, amma kuma ba ta jin nauyin shi Allah da ya haramta mata yin sallah a wannan lokaci ya ganta tana sallah. Kaga tana jin tsoro ko tana jin kunyar mutane, amma ba ta ji kunya ba ta Allah madaukakin sarki. Haka a lokacin da take yin jinin biki, a lokacin da take jinin biki, ko kuma a wajen jinin biki din, kaga sun yi akasin haka, shine jinin bikin ya tsaya sai ta yi zamanta ba ta sallah. Saboda me? Ita tana da fahimtar cewa wai sai an yi 40. Abin da ake nuhi da 40 a tsari na musulunci shine mace za ta zauna ta yi zaman jiran jinin bikin nan tsawon kwana 40. Muna fahimta? Idan kwana 40 suka yi, ko da jinin bai tsaya ba, to dole za ta yi wanka ta ci gaba da ibadodinta. Idan kwana 40 sun yi jinin bai tsaya ba. Amma idan jinin ya tsaya, ko da ranar da ta aihu ne, ko da bayan minti 5 da aihuwar ne jinin ya ɗauki, to shi kenan daga nan ta hita 40. In amma suna mutane na yin 40 wancan shan koko da shan garin kwaki kwa, wannan wani abu ne na al'ada can daban. Wannan yana koma zuwa ga al'ada. Musulunci bai yi umarni da shi ba kuma bai hana shi ba. Shi yasa al-Imam an-Nawawi ya ce wa ajma'u ala annahu la yajibu alaiha qada'u salati. Malamai sun yi ijma'i cewa ba ta ramkon sallah din. Wa ajma'u ala annahu yajibu alaihima Yajibu alaihima qada'u sawmi. Kuma sun yi ijma'i cewa da mai jinin haila da mai jinin biki dole ne su ramka azumi. Qala al ulama'u, Imam an-Nawawi ya ce malamai suna cewa wal farqu bainahuma, bambancin da yake cikin ramkon azumi da rishin ramkon sallah, anna salata kathiratun mutakarriratun, cewa ita sallah tana da yawa kuma mai maimaituwa ce, mai maimaituwa ce. Akwai wadda ko ramkon sallar kwana ɗaya aiki ne gare ta. To ballantana an ce ta yi kwana 3 tana jinin haila, ko ta yi kwana 5. Akwai wadda za ta kwashe sati ɗaya tana yi. To sai aka ce ta zo ta ramka sati, sallar sati biyar biyar gida bakwai, a 35 ko? To za ta ramka sallah 35. To mata sallar asuba ma da kyar take tashi, sai ka ingiza, ka tura, ka sha. Wata ma sai ka yayyafa mata ruwa, wata ma sai ta ka fara kana jaye damtse kamar za a yi dambe. To sai aka je ta ramka sallah 35. To kaga wannan wani aiki ne wanda yake yana da mashakka. To sai Imamun Nawawi ya ci gaba da cewa fa yashqu qada'uha, da haka sai ya zamanto yana da wahala ta iya ramkon sallah ɗin. Bi khilafi sawmi, sabanin azumi, fa innahu yajibu fi sanati marratan, a shekara su ɗaya ne. Yace wa rubbama kana yawman aw yawmayn, mai yiwa kuma ta sha in dai kwana ɗaya tana jinin haila ko kwana 2, kaga azumin kwana 2 ne za ta yi ramko kawai. Sabanin inda sallah ce sai ta ramka sallah guda 10 ko kuma sallah guda 5. Wannan shine abin da malamai waɗansu gayi cewa shine hikimar. Amma akwai wanda suka ce a'a, kawai umarni ne na Allah, Allah ne ya shar'anta ibada haka ɗin haka, da haka al'amur ɗin ta'abbudi ne kawai, ibada ce. Ta ramka azumi, kada ta ramka sallah ne. To kenan kaga wannan kuma yana ƙara takariri ya tabbatar mana cewa mai jinin haila kenan kaga tunda ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba a lokacin take jini ɗin. To kaga babu zancen cewa mijinta ya yi jima'i da ita, babu zancen cewa mijinta ya yi jima'i da ita. Shi yasa da za a samu wani a yau ya hito ya ce ya halatta a yi jima'i da mace tana da jinin haila, ko ya halatta mace mai jinin haila ko ma wajibi ne ta yi sallah ko ta yi azumi, Imamin Nawawi ya ce lawai ta kadal muslimu hilla jima'il ha'id fi farjiha, da za a samu musulmi ya kudurce ya zama mai aƙida cewa ya halatta a yi jima'i da mace mai jinin haila, sara kafiran murtaddan, ya zama bakin kahiri, ya yi ridda ta musulunci. Kamar suwa kenan? A'a, a kamar 'yan gungiya yau, 'yan Kala Kato. Kaga su a wajen su babu wani a cewa mace tana jinin haila ba za ta yi azumi ba, ko mace na jinin haila ba za ta yi sallah ba, ko ba za a yi jima'i da ita. Suka ce a duk wannan ba su yarda da shi ba. To shikenan, tun kahin ku bayyana wanda suke wannan zamani, Imamun Nawawi ya gama fatawa akan ku cewa kuffarun ne murtadduna, kahirai ne wanda suka yi ridda. Sai ya ce walau fa'alahu insanun ghaira mu'taqidin hillahu, da za a samu mutum ya aikata wannan ɗin, ma'ana ya yi jima'i da matar shi, amma a aƙidar shi ba wai dan ya halatta a yi jima'i da mai jinin haila ba ne. Ya ce fa in kana nasiyan, sai mu dubi al'amari ne, idan ya yi ne cikin mantuwa, au jahilan bi wujudil haidi, ko bai san matar na jinin haila ba, au jahilan bi tahrimihi, ko bai san ba an haramta wannan, au mukrahan, ko an tilasta shi ne yayi, fala isma alaihi wala kafara, to babu kafara ko zunubi akan shi. Wa in wata'aha amidan aliman bil haidi, amma idan yayi jima'i da matar shi ya san cewa da gangan, kuma ya san cewa tana da jinin haila, wata harimi, ya san cewa haramun ne, muhtaran, a cikin ganin dama ta da zaɓi ne, faqad irtakaba ma'siyatan kabiratan, to ya tabka babban zunubi, wa tajibu alaihi tauba, wajibi ne ya tuba ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. To haka yana daga cikin abun da suke da alaka da wannan hadisi din na mas'aloli. Lokacin take cewa lastu bi haruriyatin, ni ba haruriya ba ce. Da wannan ne malamai suka ce idan ka kalli firak, ɗariƙu da mazahib wanda ke cikin wannan al'umma ɗin, kowane za ka ga akwai abin da ake jingina shi zuwa gare shi. Akwai wanda ana jingira shi ne zuwa ga garin da bid'ar tasu ta bayyana, ko inda suka yi suka koma suka tare a lokacin da suka kirkiro wannan bid'a. Kamar wa? Kamar waɗannan Haruriya, lokacin da suka kayartar da su Ali bin Abi Talib, Suka kaurace musu Ali bin Abi Talib, sai suka koma Harura suka zauna, sai ana kiran su Haruriya. Ko a jingina mutum zuwa ga, a jingina shi zuwa ga ɗariƙar shi, amma ta hanyar wani aikin da suka aikata, kamar khuruji, kamar a khawarij. Kaga ana kiran su khawarij saboda mai suna khuruji akan shugabanni. Ko kuma misali a jingina mutum zuwa ga malami ne, kamar Tijjaniya, Qadiriyya, ko abin da ya kama da wannan da abin da ya kama da wannan. Amma kaga su Ahlus sunna ba a jingina zuwa kowa sai gawa, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Ba ruwansu da wata ƙungiya, ba ruwansu da wani a jingina zuwa ga wani malami. Kawai malamin da suka sani, ƙungiyar da suka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan hadisi din akwai matsaloli masu tarin yawa da suke karantarwa, abin da ya shafi ɓangaren manhaji, ba matsaloli na fiqhu ba, ɓangaren manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. Mas'ala ta farko, at-tafriqu baina manhaj al-ittiba'i wa manhaj al-ibtida'. Wannan yana karantar da mu cewa akwai bambanci tsakanin manhajin mai bi da manhajin mai kirkirowa. Musulmi, abin da aka yi ma umarni, inda aka yi ma umarni ka aikata, inda aka hana ka ka hannu. Ya zamanto abin da Annabi ya zana na hanya akan shi kake. Kirkire-kirkiren addini, kirkire-kirkiren abubuwa masu cewa za a samu lada a ciki, to waɗannan abu ne wanda yake abun zargi. Da haka na farko shine manhaji na salaf. Ku dubi Aisha, mi take ce mata? A haruriyatun anti? Ma'ana wannan fatawa ba ta kan manhajin magabata. In wannan ce aƙidar ki, baki bi aƙidar magabata ba, inna ma kin bi aƙidar waɗanda suka zo suka ƙirƙiro bid'a ne daga baya. Sannan kuma wannan yana nuna cewa manhajin Ahlus sunna yuqaddimuna nassa ko an-naqla ala al-aqli, suna gabatar da nassi akan hankali. Haka wani zai ce, to me yasa za a ce ta ramka sallah? Me yasa za a ce ta ramka azumi amma ba za ta ramka sallah ba? To ai a hankali sai mu ce riƙe hankalinka, mu nassi ne ya kawo mana wannan. Muna fahimta? Da haka wannan mas'ala ce manhajiya. To duk mutunan da kaga za a sha aya a ce Allah ya ce kaza, sai ce to ai amma, ko a ce ga hadisi Annabi ya ce kaza, amma kuma yana jayayya, to yana dakon aƙidar Mu'tazilawa. Saboda Mu'tazila su ne suke da tunanin ga nassi sai a koma ana garrama. Idan Ahlus sunna kake na gaske, akwai kaza ko babu? Aka ce akwai. Ina dalili? Annabi ya gayi a Bukhari, a Muslim, Abu Dawuda, ko a Tirmizi, ko a Muwatta, ko a Nasa'i, ko a kaza, ko a kaza. Hadisin ya inganta, eh, sami'na wa ata'na, shikenan, babu wani zancen jayayya. Amma wai kaga mutum yana jingina kan zuwa ga sunna, a ce matsalan nan Qur'ani ya gayyata, sai ce amma, ko a ce amma matsalan nan hadisi ya zo da ita, sai ce to amma ai likitoci sun ce kaza. Ma'ana yanzu likitoci ne ma'aunin maganganun Annabi. Likitan da zai iya yin bincike a yau, gobe wani ya zo ya ce makareci ne, binciken shi ya yi kuskure. To sai mu saki hadisan Annabi, sai mu saki maganganun Qur'ani, mu saki maganganun Ahlus sunna, sai mu zo mu bi maganganun wani shilmamme wanda wataƙila ma yana da taɓuwa hankali, ganowa ne bai ba. Aka iya samun wani ya haukace. Yana daga cikin mutanen da ke wahalar da mutane idan suka haukace mutum biyu, shugaba da malami. Waɗannan idan suka haukace, idan ba a gano ba, za su wahalar da al'umma. Za a ga ya zo ya zauna bisa kan mimbari yana ta kai magurunuwa, ashe ya tafi ba a sani ba. To kaga idan ya zama to kai ma'auninka mutane ne, ko malam wane ne yake cewa, ko idan malam wane ya ce kaga kawai shikenan an gama bayani, to kana da matsala. Manhajin Ahlus sunna shine dogaro akan Qur'ani da sunna bisa kan fahimta ta magabata. Na biyu, anna, ko na uku, anna sahabata yahkumuna ala al-afrad wal firaq min khilal madahibihim wa aqaidihim, faman wafaqa ahla al-ahwa'i fi aslin min usulihim nusiba ilayhim. Wannan yana daga cikin mas'aloli mafi tsada a cikin wannan babi ne, kasancewar magabata da suka gabata suna hukunta mutum da aƙidar shi ne da mazhabin shi. Idan ya dace da wani asuli daga cikin asulin 'yan bid'a, sai su riskar da mutum. Muna fahimta? Duk wanda ya afka ma bid'a, aka same shi yana da aƙida ta Mu'tazilawa, aka ce kai, kaga wannan aƙida ce ta Mu'tazila, ya dage, to magabata sai su ce ya zama Mu'tazili.
Ko da cikin babukan shi gaba ɗaya Ahlus sunna ne, a matsala ƙwaya ɗaya ya saba ma Ahlus sunna cikin usul, ko ya yi muwafaka da ahlul bid'a cikin usul, to ya yi cikin Ahlus sunna, yanzu ya shiga cikin zangon su. Misali, mutum ne ya ce shi Ahlus sunna ne, sai ya ce ƙarya ne, sihiri bai tasiri. Aka ce a'a, Ahlus sunna sun tahi akan cewa lalle sihiri yana tasiri, sai yayi musu, to yayi ta Ahlus sunna, ya zama mu'tazili, ƙungiyar shi kenan. Kun ga yanzu Mu'adha lokacin da ta zo wajen Aisha, magana guda ce ta yi: ma balul ha'idi taqdi sawma wala taqdi salata. Kai tsaye sai Aisha ta ce a haruriyatun anti? Fatawa guda ce, matsala guda ce, Aisha ta so hukunta ta da ita. Da haka ba wai dole ba ne kayan mutum ya zama dan bid'a sai ya yi bid'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Abin da za a kalla, kuskuren da ya afka ma din, bid'a da ya afka ma, menene nauyinta? Idan asali ce, khalas, za a hudda shi. Haka ko da furu rassa idan suka yi ma mutum yawa, ya saba a cikin reshe kaza, ya saba a cikin reshe kaza, ya saba a cikin reshe kaza, to ka'idar malamai suka ce yawan samun matsala cikin rassa na nuna matsala ne a cikin usul. Da haka sai a riskar da mutum a cikin babi na yan bid'a. Sa'annan kuma wannan yana nuna cewa a fahimtar magabata, salaf, sahabbai, hujja ce a babin manhaji, ana koma zuwa ga fahimtarsu a cikin fahimtar addini gaba ɗaya. Shi yasa lokacin da Mu'adha ta samu wannan matsala, wa ta zo ta tambaya? Aisha, saboda su ne malaman zamani kuma sun san annabi, annabi ya yabi as-sahaba. Sannan ita ma Aisha da mi ta kawo mata hujja? Da abin da sahabbai suka kasance suna yi a lokacin annabi. Da haka as-sahaba, sahabbai marji'i ne, muna ɗaukar manhaji kai tsaye daga sahabbai. Muna fahimta? Shi yasa duk lokacin da ka auna addinin ka kana saba masa sahabbai, kana saba magabata, to kai baka ga qiyamul layli tun malakul maut bai zo ba, dan ka ga mahalaka. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama duk ɗariƙun nan za su zamanto ƴan wuta 73, ya ce illa wahida, sai guda ɗaya, ya ce shine abin da yake a kai da kuma sahabban shi. Sa'annan kuma wannan ya nuna yadda tabi'ai suke komawa zuwa ga malamai kamar yadda muka gabata. Sannan kuma wannan ya nuna Aisha ta zargi Khawarij, saboda ta ce mata me? Da ta ce a haruriyatun anti, yabo ne take ko kushewa? Kushewa ne take. Wannan sai nuna yana daga cikin manhajin magabata at-tahziru min al-firaq ad-dalla, suna tsoratar da mutane daga ɗariƙun bata. Baya cikin karantarwa ta magabata malamin sunna ya zo ya zauna ga ɗariƙu na bid'o'i, ga bid'o'i na yaɗuwa cikin al'umma, ya ja baki ya shiru, ya saba makarantar magabata. Magabata za su cewa hanya kaza ta saba ma hanyar annabi, bid'a ce, hanya kaza bid'a ce, hanya kaza shirka ce, hanya kaza ga hukuncinta. Sannan kuma wannan hawar yau yana ƙara karantar da mu ko kuma raddi ne ga mutanen da suke cewa bai halatta a dinga rarraba mutane ba, a ce wannan ɗan jahamiya ne, wannan ba mu'tazili ne, wannan khawarij ne, wannan murje ne, ko wannan ɗan qadiriyya ne, wannan ɗan naqshbandiyya ne, wannan ɗan jashtiyya ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Magabata suna yin wannan. Kaga ya Aisha ce mata a haruriyatun anti? Wannan ya nuna haruriya sahabbai sun musu suna, sun san da su, sun keɓe su wani ga aqidar su ƴan kaza ne. Tun a lokacin sahabbai akwai wannan. To kaga wani yau ba zai zo ya ce a ai wannan raba kanun al'umma yake. A baka son kanun al'umma ya rabu, eh, to kada a bari a kirkiro bid'a. Kana son ka hiddo ɗariƙa, in dai ka hiddo ta to sai mun yi magana. In baka son a yi magana kanta to kaka hiddo ta, a zauna al-islamu, inna dina inda Allahi al-islam. Amma sai ka hiddo ta ɗariƙa, sai aka tambaye ka wannan ɗariƙar sunanta ma akwai shi a lokacin annabi? Babu. Sahabbai sun san sunanta? Ba su sani ba. Tabi'ai sun sani? A'a. Malikuha, Shafi'i, Ahmad duk ba sani ba. Eh, to inda alkhairi ne da sun santa. Da haka ba mu da buƙatar ta, shekara abunka. Amma sai mutum ya ce wallahi tana da kyau kuma sai an yi, kuma ba za a yi magana kanta ba. Kaga wannan babu adalci a kai. Muna fahimta? Shi yasa Ahlus sunna, kamar yadda muka gabatar a cikin muhadarar nan, magabata ba su taɓa shiru kan bid'a ba ko kuma yan bid'a. Sa'annan kuma wannan ya nuna tun a lokacin sahabbai usulul bid'i, gimshikai na bid'a suka fara bayyana, kamar khawarij, kamar qadariyya. Tun a lokacin sahabbai waɗannan Suka bayyana, kuma sahabbai ba su shiru a kansu ba, sai da suka bayyana da su. Shi yasa ga har a yau da an ambace su suka ji ana zargin su, saboda me? Malaman lokacin sun tashi sun yi bayanin ta. Sannan kuma wannan yana nuna cewa idan yana daga cikin manhajin magabata, idan aka tugumi aƙidarka, to kada ka ce shikenan wai ka bar al'amarin sai an zo kiyama. To gawa za ta yi tsada? Gare ka za ta yi tsada. Wannan shirme ne. Mutum ne ka yi fatawa, malamai sun tashi suna ma raddi, aka tambaye ka, to wane me za ka ce? Aka ce ni wannan matsala na yi shiru akan ta, shikenan in mun zo kiyama za a yi hisabi. Ta yi kuma kai za a yi hisabi dama. Tahsilul hasil, magabata da suka gabata, idan ka kalli kutubul aqida, littafan aqida, an rubuta su li asbabin kathira, dalilai masu yawa. Akwai wanda tambaye shi ne ake zuwa sai ya ɗauki alƙalami ya rubuta. Akwai wanda zai ganin al'umma tana da buƙata sai ya tashi ya rubutu. Akwai wanda raddi ne ke. Akwai wanda aƙidar shi ce za a tuguma sai ya ɗauki alƙalamin shi ya rubuta aƙida ta dalla dalla. Shi yasa ga Mu'adha lokacin da ake tace mata a haruriyatun anti, babin kamar an so tugumar ta, sai ta ce a'a, ni ba haruriya ce ba, walakin ni as'alu, tambaya ce nake. Shikenan, ai kaga matsalar ta kare. To amma inda koma ta ce shikenan, tunda Aisha za ta gume ni, shikenan, naltaqi inda Allah, za mu haɗu gaba Allah. Wannan shirme ne. Kamar da za ka samu waɗansu ma wanda har ma waɗansu ana jingina su zuwa ga ilimi daga cikin malamai a yau. Kawai wai mutum ya yi fatawa, an ji mishi fatawa wannan ta dace da fatawar khawarij, sai ya ce a kawai shikenan, shi yanzu masalar ma ya shiru akan ta, sai dai an gamu kiyama. To shikenan, a gamu kiyama za a ga kowa ne zai gane kuran shi. Sannan kuma wannan ya nuna cewa salaf a lokacinsu ɗalibansu sun san firak. Tun da kaga ai Mu'aza lokacin da Aisha ta ce mata a haruriyatun anti, bata tambaye ta ma hiyal haruriya, saboda me? Ta riga ta san su wane ne haruriya. Ashe wannan yana nuna ɗaliban ilimi dole ne ɗariƙun nan da mazahib sai ɗalibi ya san su. Saboda kusan wani duk wata bid'ar da ake yi a yau wanda mutane ke ganin su sabi, aksarin su in ba su zama duka ba, shedanun da suka kirkiro sun jima da wucewa. Amma menene yasa sai ga in aka zo aka yi maganganu a yau sai wani ce wannan sabuwar magana ce? Saboda bai san maqala al-islamiyyin ba, bai san maqalatul firaq ba. Misali, wanda suka yi to suka ce shehun su an ba shi kun fayakun, sai wanda suka ce ba a taba irin wannan kahirci ba a duniya. Shi ba wannan abu ne a rubuce ko ko yayi waƙe. Muna fahimta? Abu ne wanda yake yana rubuce. Ashe kaga wanda suka yi wannan magana ko wanda suka yi wannan tunani, da sun san cewa matsala ce rubutacciya, da kaga ba zai wannan ba. To haka duk waɗansu firaq da suke bayyana a yanzu, idan ka san tushe da asalin matsalolin da suka gabata da firƙoƙin da suka gabata, to firak ɗin da ke bayyana a yanzu zaka fahimci yadda zaka mu'amalantar su. Misali kyaukyawa, ku dubi Ibnu Taymiyya, da yake ya san manhajin salaf, ya san firak ɗin da suka wuce, firak ɗin da suka bayyana a lokacin shi da ya tai musu raddi, za ga kamar dai waɗannan firak ɗin ya yi su ma sanin su. Ko kuma firak ɗin da kake gani a yau suna bayyana, malaman da suka san babin aƙida idan suka yi to suna bayani, sai ga wani yana ya za a ce ai kaza ne, a saboda kai ba kai karatu ba ne. Shi yasa misali da mutum zai ɗauko ta aƙida ya yada, sai a ce wannan aƙida ta yan jahmiya ce, sai ya koma gehe ya ta hushi, ya ce shi an ce shi dan jahmiya ne. A'a, abin da ake ce maka shine wannan aƙidar da kai kake talla a yau, ga waɗanda suka fara gayin ta, ka san wasu wane ne. In ka shirya bata ka zama irin su, to an faɗakar da kai. Idan kuma ka yi ne kan kuskure, to ka san cewa wannan fatawar ga masu ita. Da haka idan kana da wayo da hankali da dubara, sai kai watsi da wannan aƙida ne. Saboda haka jama'a ku sani, babu wata mas'alar da a duniya aka taɓa samu Ahlus sunna gaba ɗayansu suka yi kuskure a kanta, 'yan bid'a suka samu gaskiya a kanta. Babu wannan matsala a duniya. Da haka duk wata abun da kaga wani na yada a yau da sunan sunna, malaman da suka wuce na sunna ba wanda ya muwafaka da shi, ko kuma malaman sunna da suke yanzu duk sun yi musu, sun yi inkari, ka tabbatar ko rantsuwa kai babu kafara a kanka cewa wanda ya yada wannan fatawar shine kuskure. Wai har kaga mutum ya zo yana magana cewa alhamdulillah shi duk duniya yau wannan fatawa da yake akan ta bai san wanda yake akan ta ba sai shi.
To yanzu wannan abin yabo ne? Ma'ana kana ba da alamar cewa ka ɓacewa kenan. Ma'ana duk duniya, duk Ahlus sunna sun bata, sai kai kadai Allah ya shiryar da kai. Haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ɗalibai su kula da su sosan gaske. Sannan abu na gaba, salaf a kowane babi suna raddi ga bid'a, ko da suna karantar da babin tahara ne, babin tsarki. Muna fahimta? Kaga yanzu wannan matsalar da Aisha aka zo aka tambaye ta, asalin ta matsala ce fiqhiyya, asalin ta matsala ce ta fiqhu. Ma balu sa'imi, ma balu sa'imi, ma balu al-ha'id kai taqdi as-sawm wa la taqdi as-salah. Matsala ce ta fiqhu, amma sai ta alakantar da ita da matsala ta aqida. A haruriyatun anti? Muna fahimta? Saboda haka salaf cikin karantarwarsu gaba ɗaya, idan sun zo suna magana kan fiqhu, za su yi magana kan aqida. Suna magana kan babi na mu'amala, za su yi magana kan aqida. Babin tauhidi, komi ko ina aqida tana tare da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. To saboda haka masu ganin cewa yau a bar magana kan aqida, kai dai ka je ka karanta furu'a ko hadisi ma ka bar karatu, saboda duk sabanin nan hadisan nan naka kawo su. Kaga wannan bai ma san inda rana ta bullo ba, balle ya san ta ina ya san inda za ta yi faɗuwa. Yanzu kaga tambayar da za ka yi mutum, ka ce a karanta furu'a ko furu'a suke cewa, mu ɗauka a furu'a ne. Ka yadda a karanta furu'a? Eh, to me furu'a? Furu jam'i ne na alfar'u. Ha, me alfar'u? Shine reshe. Idan aka samu reshe, ai shi reshen yana da tushe. To reshen da ka samu, ina tushen shi? Ha, fiqhun da kake karantawa a ina ne aka ciro shi? A Qur'ani da hadisi. To sai ka ce hadisin yana kawo rikici. In wa hadisi ya kawo rikici, to abin da rikicin zai aiwar shine wannan fiqhun da kake karantawa. Muna fahimta? Da haka wannan magana ce ta jahilci. Saboda haka Ahlus sunna da zai zo yayi magana kan arwalla a sunnance, to yan bid'a sai sun ga an tabo su, sai ya ce to kaji matsalar su, arwallan ma kuma sun ce ba mu iya ba. Eh mana, baka iya arwalla ba tunda ba irin ta Annabi kake yi ba. Kana yin taka ce ta gargajiya ko kana yin taka ce ala fahmika anta. To wannan yana daga cikin abin da wannan hadisi din yake karantar da mu. Haka yana daga cikin abin da wannan hadisi din ya kumsa na almasail. Aisha radiyallahu anha take cewa, kana yusibuna zalika fa nu'maru bi qada'i as-sawmi wa la nu'maru bi qada'i as-salati. Wannan ya kasance yana samu, sai a yi mana umarni mu ramka azumi, sannan kuma mu ramka, ba mu ramka amma sallah. Kaga nan tana zance kan me? Kan qada'i. To tunda ta ce ba za mu ramka ba, rishin ramko ya nuna a lokacin da matsalar take faruwa kenan ba za a yi ba. Muna fahimta? Da haka khawarij abin da su suka saba a kai na wancan lokacin, khawarij abin da suka saba na wancan lokacin shine sun yarda idan mace na jinin haila ba za ta yi sallah ba, amma za ta ramka wannan sallah kamar da take ramka azumi. Shi yasa ta ce me? Ku dubi sigar tambayar da kyau. Ma balul ha'idi taqdi sawma wala taqdi salata. Tana magana kan me? Ramko take nuhi a nan. Alqada'u nan ma'anan shi shine ramko. Anan kuma ya ce fa nu'maru bi qada'i as-sawm wala nu'maru bi qada'i as-salat. Wannan sai nuna martanin da take mayar ma khawarij na wannan lokacin shine me? Shine suna cewa za a yi ramko sallah din da azumin gaba ɗaya. Amma jikokin su na yau, yan gungiya, yan Kala Kato, su ne suke cewa, suka ce asali ma sallar ma ce za ta yi tun lokacin da jinin ke zubowa. To saboda haka waɗannan kaga sun saba makarantarwa ta musulunci, abin da suke yi daban, musulunci daban. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan shine ƙarshen kitabut tahara. Ƙarshen kitabut tahara. Mun samu darasi 30 a ciki daga harko zuwa nan, banda mukaddimar da muka yi. A banda mukaddima nake cewa. 30 banda mukaddima. Idan mun samu mukaddima sai zaman to darasi 30. A darasi mai zuwa insha Allah sai mu tashi kitabus salati. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.